الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya tara fuskokinmu a wannan safiya. Yau muna safiyan Lahadi ne ko Asabar? Asabar ba? 10 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 1 kenan ga watan 4 miladiya 2023. Muna godiya ga Allah har yanzu dai bisa shigo goman tsakiya na Ramadan, wanda goman farko ta riga ta ƙare. Bahaushe yakan ce goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah. To goma ta marmari ta ƙare. Yanzu sai aka kira wannan goma da muke fuskanta a Ramadan wai ta wuya. Ni ban san meye manufa ba a ce goma ta wuya. Ala ayyi hal, Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan goma. Akwai wani asar shi ma da ake hakaitowa, ko da akwai maganganu akan isnadinsa, da yake cewa awwalu ramadana rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan niran. Shi Ramadana farkon shi rahama ce, tsakiyar shi kuma gafara, a ƙarshen shi kuma ‘yantawa daga wuta. Kenan kamar yanzu goma ta farko ta rahama ta ƙare, yanzu mun shiga goma ta tsakiya ta gafara. Saboda haka Allah ya sa mu cikin wanda ya yi rahama a baya, kuma ya sa mu cikin wanda zai magafara a wannan goma da muka shigo a yau. Kamar yadda a ƙarshe muna roƙonsa ya sa mu cikin waɗanda zai ‘yanta daga barin wuta a goman ƙarshe. Bayan haka mun kwana aya ta 154 a cikin suratu An-Nisa. Kenan za mu tashi da 55, wadda ta ce fabima naqdihim mithaqahum. A karanto malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
A baya mun ji cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci Yahudu da Nasara, kuma muka ji har yanzu cewa su Yahudu da Nasara ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba ma annabinmu haƙuri ne bisa ta'addancinsu. Lokacin da suka ce masa ya saukan masu da wasiƙa daga Allah wadda take kiransu su yi imani. Allah ya ce annabi rahma ka yi haƙuri, sun gaya ma Annabi Musa abin da ya fi haka tsanani. To cikin wannan ababen da suka yi na ta'annuti shine Allah ya ci gaba da lissafi na sun yi kaza, sun yi kaza, har ma akwai radda suka ce sai ka ce Allah ya zo mu gan shi tukunna, sannan za mu yarda da kai manzansa ne. To a jiya muka ƙare da cewa an ɗaga dutse a saman Yahudu akan su yi imani, sannan an umarce su da su shiga ƙofan Baitul Maqdisi da sujuda. Sannan aka ce masu kada su yi kamun kifi a ranar Asabar.
Amma duka waɗannan ba su cika wannan umarni ba, sai da suka fanɗare, sai da suka bijire, sai da suka yi tawaye. To yau ma ci gaba ne akan lissafin irin wannan ta'annuti nasu. Kuma me yasa ake baiwa annabin rahma wannan labari shi kuma har ya kawo shi gare mu? Saboda idan har abin da suka yi Allah ya husata da wannan abun, to mu kada mu aikata abin da Allah zai husata da mu. Dan dai kun ga babu wasu al'umma da aka dinga turo ma annabawa, in wannan ya wuce a ƙaro da wannan, kamar su Yahudu ɗin nan. Kuma abin bai zamanto mai sauƙi ba. To shine nan ma Allah ya ce fa bima naqdihim mithaqahum, a sababin warwarewar alƙawurransu. Mithaq shine abin da aka ƙulla na yarjejeniya, kayi kaza za a ma kaza, ka kiyaye kaza, ka kula da kaza, ka fahimci kaza. Sai ka ce eh, insha Allah na yadda, na aminta, na gamsu. Daga baya kuma sai a samu annaqdu, shine warwarewa. Ka zo ka saba alƙawari, ka zo ka ci amana, ka zo ka ƙi cika abin da aka nema. To sababin wannan al'amari da yake yawan faruwa da Yahudu, wa kufrihim bi ayatin lahi, da kafircewarsu da ayoyin Allah, wa qatlihimul anbiya, ba ma haka ba, har kisan annabawa an samu daga gare su. A ce ka kashe annabin da ya zo yana karantar da kai hanyar tafiya aljanna bi gairi haq, kuma ba tare da wani dalili ba. Wai ma in tambaye ku, Qur'ani ya ce sun kashe annabawa ba tare da laifi ba. Akwai laifin da annabi zai yi a kashe shi? Na'am. To wannan cewa da Allah ya suna kisan annabawa ba tare da laifi ba, gaya mana yake cewa babu wani hujja ko alama ko kaɗan. In ba haka ba, ai babu wani ma abin da annabi zai yi ya cancanci kisa. Amma dai aka ce sun yi kisan ko ba tare da laifin annabawan ba, don a nuna babu wani abin da ya jawo suka yi aiwatar da wannan. Bi gairi haq, Allah ya ce ba tare da gaskiya, ba tare da haƙƙi ba. Bayan nan wa qaulihim qulubuna ghulf, akwai lokacin ma da suka ce wai zuciyarsu an sa mata kwaɗo, saboda me? A daina ɓata lokaci wajen kiransu zuwa ga su yi kaza, ai zuciya an sa mata kwaɗo, saboda haka kwata-kwata kwata-kwata ba za ta fahimta ba, bare ma ta gamsu, bare ma ta ɗauka. Amma Allah sai ya ce bal, duk ba haka ba ne ba. Ba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah dai ya sanya wani toso an toshe ta. Idan an ce tsaba Allahu ala shay, ma'ana Allah ya riga ya yi silin zuciyarsu, kamar ta yadda za ka ce idan aka sa abu a leda aka liƙe, to ba yadda ruwa zai shiga, ba yadda sauti zai kai gurin, ba yadda za a ce wani abu ya penetrating ya shiga har ya kai ga inda ba a son ya kai. To nan ƙaba Allahu, kama a ce Allah ya yi silin zuciyarsu bi kufrihim, saboda kafirtarsu. Shi yasa fala yu'minuna illa qalila, zai wahala kaga sun yi imani, sai dai imani ɗan kaɗan ko sai ‘yan kaɗan daga cikinsu da ba a rasa ba. Kamar kun ga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi bin Salam, an ce asalin shi ba Yahude ne, amma ya yi imani. To irin su ne ƙalilan ɗin da Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, gaba ɗayansu ba za su yi imani ba sai ‘yan ɗaiɗaiku da ba a rasa ba. Kuma ko yanzu za ku gani in aka tafi ana da'awa, har a Kirista ana sa'a a samu ɗaya ko biyu, amma ɓangaren Yahudu sai dai a yi ta fama. Hita da ake yi da'awa za ku samu cewa ko da mu nan wajejen ƙalla za ka samu a ce ga jinsin Yahudu suna raye a gari kaza. To amma a duniyance yana da wahala ka ji an ce ga wani Bayahude ya yi imani. Nasara ana samu, ko da su ma suna da ɗan taurin kai. Ina tuna da'awa outing na last December wanda NPD ta yi.
Akwai bambanci tsakanin Nasara da pagan. Ƙasan Bauchi akwai, ina ga ƙarƙashin ko ƙaramar hukumar Katagum ne, akwai wani masarauta ta Miya wanda suka zamanto mutane ne masu bin addinin gargajiya mafiya yawancinsu. Sai ya zan tawagar da ta tafi da'awa aka raba ta biyu. Tawaga ɗaya ta tafi jihar Nasarawa, wanda nan kuma mafi yawancinsu Nasara ne wanda ba addinin tare da su. Tawaga ta biyu ta tafi yankin Bauchi, amma sakamakon sai ya sha bamban nesa ba kusa ba. A daidai sadda yankin Bauchi da ake ganin waɗanda su pagan sun fi yawa, ma'ana wanda bai da addini, ko da Hausa ku ce maguzawa, sai da kusan mutum ɗari da ai mutum 2,200 suka musulunta a wannan tawagai, a wannan tafiyar. Amma a yankin Nasarawa da ƙyar aka samu mutum 500. Amma duk da haka alhamdulillah, ke 50 ma na ji ana faɗa, amma dai a batun cewa ba za ka iya haɗawa ba tsakanin wancan da waɗannan. Wajen me? Wajen sauƙin hali da amsa kira. Ko satin nan sarkin yankin can na Miya a Bauchi State ya kira ni muke waya, ya ce yanzu haka gashi nan zai je wani gida, mutum biyar ko bakwai sun shirya za su amshi kalmar shahada. Su kun ga duk wannan yake nuna maku cewa fala yu'minuna illa qalila da Allah ya ce su ɓangaren kangararrun kaɗan ne ke yadda su bi, amma wanda ba su ba cikin sauƙi suke samun su amshi addini. To a nan menene muke da shi na darussa da za mu lura game da wannan aya? Cewa saɓa alƙawari a asali Ƙur'ani ya ba mu labari ɗabi'ar Yahudu ne. Kuna ji na da kyau? To me yasa yanzu za ka samu su suka fi kowa cika alƙawari? Ko ka ce su ne masu kiyaye lokaci, ko ka ce su ne masu kiyaye doka da oda. Abin ya faru ne sababin yadda suka karanta suka gano babu hanyar da za ka ɗaukaka a duniya sai ka kiyaye wannan ƙa'idojin. Shi yasa in kika tashi kika hau jirgi kika tafi ƙasar Turai, za ki ga musulunci ga yanan barjak amma babu musulmi. A daidai sadda in kika je ƙasashen musulmi za ki ga ga musulmin amma ba musulunci. Menene musulunci ba musulmi? Shine ɗabi'u irin na musulunci amma masu yin su duk kafirai ne. Kamar cika alkawari, kamar faɗin gaskiya, kamar kiyaye amana, kamar mutunta wanda yake da mutunci, kiyaye doka, bin ƙa'ida. Su gaba ba ma za ka iya haɗawa ba da ƙasashen da ba su ba. Da wuya ka ga a ƙasashensu ana abin da ba a rasa ba, amma ba za ka ga ƙasashensu da yanayi wanda ƙasashenmu ke fama da shi ba. Wai wasunsu da ba su gane ba sun ce mu a ƙasashenmu ana ta hayayyafa ne, ana ƙaruwa ba adadi, ba fasali, shi ya sanya wai muka zan babu kiyaye doka da oda. Wani rubutu da na gani wani yake cewa a shekarar 1980, kuna ji na? A shekarar 1980 ƙasar Japan na da mutane miliyan 78. Najeriya na da mutum miliyan 73. A 1980 ake magana. Amma a 2020 ɗin nan da ta gabata, ya kai ga ƙasar Japan ta kai adadin miliyan 83, can da 70, yanzu sun kai 83. Mun kuwa Najeriya a 2020 mun kai mutum miliyan 206. Suwa suka fi yawa? Ninki ɗaya? Mun ninninninninninnin kasu. Saboda mai abin da suke gani cewa kamar wannan adadin da muke ta ƙaruwa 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 wai shine dalili, amma ba daidai ba ne.
Tunda idan kika je wani ƙauye kika ga yadda ba a bin ƙa'ida, kika zo cikin Abuja za ki ga ashe ko da yawan in an so bin ƙa'idar za a bi. To darasi nan ya karantar da mu Yahudu su ne a gaba wajen bijire ma Allah, wajen ƙin bin ƙa'ida, wajen ƙin cika alƙawari, wajen ƙin kiyaye abin da aka riga aka ƙulla na yarjejeniya. To Allah na gaya mana ne don kada mu ma mu kamu da wannan babban bala'i da suke a kai. Sannan abu na gaba shine ta'addancinsu ya kai ga har su ƙi bin annabawa, su kai ga kashe su. Mu yanzu a zamaninmu akwai annabawa? Na'am, babu ba, amma akwai magadan annabawa wanda ake cewa su ne masu karantarwa. To idan har a yau ya zamanto ba za ka raga ma magajin annabi ba, to min babi aula ko da zamanin annabin ne ba za ka yi biyayya ba. Shi yasa in aka gaya maki gaskiya, me ya kamata a samu daga gare ki? Ki ce na ji, na bi, na yadda zan aikata. Amma wata cewa take yi, sannu sannu mai wa'azi. Ai wallahi ni kai abin da duk za ka yi ba zan bi ba, ba zan ko sassauto ba, abin da nake a kai shi zan ci gaba. To Allah ya shirye mu. Allah ya ce wa bi kufrihim, mu ci gaba. Ana ci gaba dai da bayyana mana ta'annutinsu. Wa bi kufrihim.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Na'am, Allah ya ce wa bi kufrihim, haka yana daga cikin wani laifin nasu wanda yake Allah yana ba annabin mu labari cewa kafircinsu na gaba shine wanda ya shahara da Annabi Isa. Ta yadda asali Yahudu suna ganin Nasara a matsayin wasu wanda suka yi ridda daga addinin Yahudanci. Saboda haka da Annabi Isa ya zo, su ne wanda suka ƙalubalance shi, suka yi fito na fito da shi fiye da kowa. Don haka har suka ɓata addinin Kiristanci da yau Nasara ke bi. Kafin Musulunci da can ba sa ko hutawa inuwa ɗaya. Amma da Musulunci ya zo sai suka haɗa kai da sunan za su yaƙi Musulunci. Allah ya ce wa bi kufrihim, haka nan kafirta su da wa? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu, wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, da kuma yadda suka jefi mahaifiyar Annabi Isa da babban laifi, babban kiran ƙarya na ƙazafi. Kuna tuna suratu Maryam, yayin da ita Maryam ta zo da Annabi Isa ɗauke da shi, wa atat bihi qaumaha tahmilu, ta zo da shi zuwa ga jama'arta a ɗauke da shi, gashi a hannunta. Abinda Yahudu suka ce, ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, Maryamu kin zo da wani abu wanda yake abin ƙyama, kin zo da wani abu wanda yake abin asha, kin yi abin kunya. Wannan kalamin nasu shine nan Allah yake nufi cewa sun jefi Maryam mahaifiyar Annabi Isa da bata ji ba bata gani ba, sun yi mata ƙazafi. Shine ya ce wa ƙaulihim ala Maryama, da batun da suka faɗa game da Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Allah ya tabbatar da cewa ita Maryam katangaggiya ce, kararriya ce, har lokacin da aka mata bishara za ki samu ɗa, ta ce ya za a yi in samu ɗa babu wani ɗan adam, wani namiji da ya taɓa kusanta ta. Allah ya ce ya so ne ya bayyana ma duniya ikonsa na yana iya samar da ɗa ko babu wani wanda yake ya kusanci mace. Wannan kuma ya sha bamban da abin da aka saba sani don a gane akwai yiwuwar Allah ya ƙaddara ikonsa a yadda ya so, kuma Allah ya sanar da duniya ya wanke Maryam alaihassalam. Amma duk da haka Yahudu suka ce ba wani, Maryam ta je ne ta samu wani farka nata ta samu ciki da shi, har ma suke ce ma Annabi Isa ɗan zina. Annabin Allah suke danganta shi da ɗan zina.
Shine qaulihim ala Maryama buhtanan azima, suke gaya ma Maryam a matsayin cewa ta yi ha'inci, ta kwanta da wani makiyayi, daga shine ta samu Annabi Isa a matsayin cewa ɗa. Shi kuma Allah ya bayyana mana a Ƙur'ani, wanda la raiba fihi, babu shakka a Ƙur'ani, la ya'tihi al-batil, barna ba ta shigan Ƙur'ani, gaskiya ne, tanzilun min hakimin hamid. Allah ne mai hikima ya saukar da Ƙur'ani, kuma duk abin da ke cikin Ƙur'ani in ka ƙaryata kai ba mumini ba ne. To a Ƙur'ani Allah ta'ala yake tabbatar da cewa Maryam ba ta yi abincin amana ba. Maryam Allah ne ya ƙaddara, hamma a suratu Maryam aka bayyana yadda al'amarin ya kasance. Lokacin da fatamassala laha basharan sawiya, wani mai kama da matashi irin na ɗan adam ya bayyana gare ta. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya, tace Allah mai rahama nake neman ya man kariya tsakanina da kai, in kai mai tsoron Allah ne ka nesa da ni. Sai ya ce inna ma ana rasulu rabbiki la ahaba laki ghulaman zakiya. Ba haka ba ne ba Maryam, kakki ji wani tunanin cutarwa, a'a, ni manzo ne, ɗan aike ne daga ubangijinki, ya maki alƙawarin baki ɗa wanda yake mai tsarki. Shine ta ce anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Ya za a ce ni in yi ɗa ba wani namiji da ya kusance ni, ni kuma ba mai yawon alfasha bace ba. Ya ce to ni dai ɗan aike ne, ban da ta cewa abin da aka gaya mani in sanar da ke kenan. Qala kazaliki qala rabbuki, ya ce haka dai ubangijinki ya faɗa kuma haka ya ce a sanar da ke. Wa qad khalaqtuki min qablu wa linaj'alahu aya, ya ce mun yi haka ne don mu sanya shi wanda zaki samu ya zama aya ga duniya. Wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, kuma ya zama rahma daga gare mu. Sannan al'amarin samar da Annabi Isa ta hanyar ki tun kafin halittar duniya Allah ya riga ya tsara haka. Don haka amran maqdiya, an riga an yanke hukunci, babu wanda zai canza. Wannan shine labarin yadda cikin Annabi Isa ya samu ga Maryam. Amma nan Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan, sun yi ƙarya, sun yi ƙazafi, suka wurga ma Maryam cewa ta yi zina. Buhtanan aziman Allah ya kira shi, ƙarya mai girma wadda babu tushen gaskiya cikin kalamin. Suwa suka faɗi haka? Yahudu. Shi yasa Allah ya ce masu maghdubi alaihim, Allah ya yi hushi da su. Bayan nan me suka ce? Wa qaulihim.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Na'am.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
Na'am.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن. وما قتلوه يقينا.
Wannan aya tana nuna mama, tana karantar da mu ta'addancin da Yahudu suka yi ma addinin Nasara. Wato Yahudu sun riga sun lalata addinin Nasara har ya zamanto yanzu Kiristoci abin da suke bi ba addini ba ne. Su dai a nasu tunanin addini suke bi, amma addinin gaskiya da Annabi Isa ya zo da shi Yahudu sun yi kace-kace da shi. Ku saurari abin da Ƙur'ani yake faɗa game da abin da ya shafi ta'annutin Yahudu da ta'addancin Yahudawa akan addinin Kiristanci. Allah ya ce wa ƙaulihim, kuma wani ta'addancin na daban da suka yaɗa a cikin Kiristoci.
Kafin ma in nisa, kada in ta lalube a duhu ba ku gane me ake ba. Kun gane bambancin Yahudu da Nasara? Na'am? Ba ku gane ba ba? To kun ji inda matsalar take, da sai mai nisa ba kuma gane ina aka sa gaba ba. Asalin Yahudu, kuna ji? Su ne mabiya Annabi Musa kuma wanda aka saukan ma da littafin Attaura. Da farko su suka fara zuwa kafin zuwan Nasara. Kuna ji na da kyau? Su waye asalin Yahudu? Su ne mabiya Annabi Musa da aka baiwa Attaura, kuma annabawa da yawa a gare su suka hito cikin tsatsansu, cikin jinsinsu. Suna nan suna bin addinin Yahudanci. Katsam sai aka aiko Annabi Isa. Kuna ji na da kyau? Kuma sai Annabi Isa ya zan shi ba cikin yanayin harshen su ɗaya ba, kuma ya zamanto yanzu shi ya zo da wani littafi da ba Attaura ba. Ya sunan littafin Annabi Isa? Injila ba? Shi ne yanzu ake cewa su shi suka fassara da sunan Bible. Kuna ji na da kyau? Don haka Nasara da Yahudu mutum ɗaya ne? Abu ɗaya ne? Bambanci a littafi ne, Yahudu suna bin me? Attaura. Nasara suna bin me? Injila. Waye annabin Yahudu? Annabi Musa. Waye annabin Nasara? Annabi Isa. Kun ga akwai bambanci. Kuma wanne ne ya fara zuwa? Yahudu. Su suka fi daɗewa, su suka fi jimawa. Wannan ya sanya sai Yahudu suka ce ba komi ba ne Nasaranci illa ridda daga addinin Yahudu. An gane ridda? Kamar ka ce muna jam'iyya ɗaya, yanzu ka zo ka manta waye ka ɓalle. Ai an gane 'yan tawaye ko? Da za a ce su wani sun zama a cikin opposition party, ma'ana suna cikin 'yan adawa. To wannan shine abin da Yahudu suka fahimci Nasara, kuma haka suke kallon su. Ha a Suratul Baqara Allah ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay. Yahudu sun ce Nasara ƙarya ne, ba addini ba ne. In ji suwa? In ji Yahudu. Nasara ma sun mai da martani kamar haka. Wahum yatluna alkitaba, Allah ya ce alhali sun karanta a littafi, kowa an ba shi addinin shi, an ba shi littafin sa, an aiko mashi annabinsa. In kun gane wannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kun gane da kyau? To lokacin da Yahudu suka ga Nasara na ƙara yawa har suna ƙara yaɗuwa, sai suka ɗauki mataki na farko shine bari su raba gaba ɗayan Nasara da doron ƙasa, bari su aika su lahira dukkansu. Wannan shine matakin Yahudu na farko. Suka dinga kisan Nasara da dabaru kala daban-daban. Ƙarshe dai suka gane kisa ba zai ba. Ana ji? Sai suka ce to tunda kisa ba zai ba, bari su ƙirƙiri ababe da za su gurɓata addinin Kiristancin ya tashi daga wanda Allah ya saukar ma Annabi Isa ya koma shirme ake bi. Allah ya sa kun gane. Ba na ganin haka, wata gata can ɗan kwali ya rufe kawai ba ta jin me ake cewa. Kuka waiga? Ku kiyaye dai abin da nake magana ko? Shine suwa suka ɓata addinin suwa? Yahudu suka ɓata addinin Nasara. Wannan shine nan Allah ya faɗi wani abu guda ɗaya wanda ya fi komi muni wanda Yahudu suka yi a cikin addinin Nasara. Wa ƙaulihim inna qatalnal masiha. Suka zo suka ce ma Nasara, kuna ji da kyau? Suka ce sun kashe Masihu. Waye Masihu? Annabi Isa. Suka ce sun kashe shi, kuma da gaske ne sun yi attempting na kashe shi, dan dama na gaya muku da farko da kisa suka fara. Kau da su gaba ɗaya sun ƙarar da su. To sai suke cewa inna qatalnal masiha Isa. Mun kashe Masihu Isa ɗan Maryama Rasulallah, mai riya cewa shi manzon Allah ne. Nan kamar suna hakaito riya cewa. Don haka suka ce sun kashe wa? Annabi Isa manzon Allah ɗan Maryam. Amma Allah sai ya ce me? Wa ma qataluhu, ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Kuma suna nuna salib. Salib shine cross. An gane cross? Wannan abun mai kama da mutum. Dan asali Mutum ne suke nufin da an yi mashi salbu. Salbu shine a crossing na mutum, kamar a rataye shi. Za ku ga a ranakun Easter sukan kawo wani gashi an buga ƙusa hannun dama, an buga ƙusa hannun hagu, an rataye shi jikin wani allo. Kun taɓa gani? Da ƙayoyi duk gashi nan jini ko ina. Kun gane wannan? Wannan shi suke ce ma salbu, shine salib da Larabci, kuma shine cross da Turanci. To suna riya cewa sun ma Annabi Isa haka. Shine nan Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabuhu, ba su rataye Annabi Isa ba, walakin shubbiha lahum, sai dai abin da ya faru lokacin da Yahudu suka taru a wani gida da Annabi Isa yake ciki tare da almajiransa, sai suka ce to mu tsare, idan ya fito mu kashe shi. Aka yi tsaron duniyar na Annabi Isa bai hito ba. Sai aka ce to a nemi wani wanda yake minahikin cikinsu ya shiga ya ga me ke faruwa don ya fito ya gaya masu haƙiƙani. Yana shiga sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya masa dukkan huska irin ta Annabi Isa da kamanni irin na Annabi Isa. Da ya shiga, maimakon ya fito ya ba su labarin yadda za a ma Annabi Isa ta'addanci, yana hitowa yana ce masu kaza kaza. Suka ce kaka mai da mu mutanen banza, kai ne fa kuma za ka ce mana kaza kaza. Don haka suka kama wannan ɗan uwan nasu suka yi me? Suka rataye, suka kashe. Shine nan Allah ya ce walakin shubbiha lahum, sai dai an sanya ma ɗan uwansu kamanni na Annabi Isa, sai suka rataye wannan, suka soke shi, suka kashe shi. Sai suka yi ta nanatawa suna yayatawa cewa me? Sun kashe Annabi Isa. Allah sa kun gane wannan kissa. Za ta warware maku dubban matsalolin da muke fama da su a ƙasa ta ɓangaren matsala addinin Kiristanci. Wannan aya ta ce ba a kashe Annabi Isa ba, kuma ba a soke Annabi Isa ba. Kun ga abin da suke yi a Good Friday da Easter Monday, su ce an soke Annabi Isa ranar Juma'a, ya tashi ranar Litinin, ya tashi daga matattu. To wannan kansa ƙissar, kun ga nan sun ce sun kashe shi, Allah ya ce masu me? Ƙarya suke, ba su kashe shi ba ko? To kuma abu na biyu da za ku lura, da ya bayyana cewa ba yadda suka iya cewa eh shi ɗin nan yana da rai, to sai Yahudun suka ƙirƙiri wata ƙissa. Kuna ji na? Ita kanta ƙissa ita tafi komi lalata addinin Kiristanci. Ƙissar shine Annabi Isa bayan an kashe shi da kwana 3 ya tashi daga cikin matattu. Su ke da wannan ƙissar? Ba Nasara ba ne ba, Yahudun da suka riya sun yi kisan, sun ma yarda da sun yi kisan, su suka ƙirƙire ta. Amma a cikin addinin Kiristanci yanzu akwai wanda suke ce ma Manzo Bulus. Suna danganta matsalar zuwa gare shi cewa ƙarshe ma shi ke da tabbas shi ne ya je ya ga Annabi Isa har ya gaya masa cewa ga abin da suka masa, saboda haka ya je ya sanar da Kiristoci cewa babansa ya tayar da shi daga matattu saboda fansan zunuban Kiristoci ne gaba ɗaya. Don haka ne su Kiristoci sai suka yadda da wannan tatsuniya da wannan labari wanda mun ji Ƙur'ani ya ƙaryata. Kuna ji na da kyau? To wani abun ban takaici da abin da ya sa Allah ya ce masu na ɓatattu wanda ba sa akan komi sai shirme. In ji fa Allah, ba fa ni ba. Dalilin da ya sanya shine yaushe kuna kan girmamawa ne a zo a ce maku an kashe shi ku yadda, har kuma ku ɗauki hoton abin da aka yi da shi. Idan da gaskiya ne, farko dai a lokacin manzo ne ba Allah ba, ba ɗan Allah ba. Amma daga wannan aka gurɓata ƙissar da aka danganta cewa ai ma abin da ya faru da shi ya tabbata na daban ne. Kun ga dai tun daga haihuwar shi da sun ce ɗan zina ne, sai suka dawo suka ce ma Nasara ai wanda ma aka haifa da irin wannan hanya ta mu'jiza ya wuce ma cewa wani abu, kawai ku kira shi ɗan Allah. An ji wannan saboda me? Ya zo ba tare da uba ba. To yanzu kuma lokacin da aka kashe shi, dan Allah zan tambaye ku da wani abu.
Yanzu masoyan Annabi Isa in sun ga cross, me ya kamata su yi? Na'am? Kun yi mukus? Eh? Ya ba za ku yi magana ba? Su nuna baƙin ciki, amma ku kalli Kiristoci yanzu ya suke da cross? Eh? Rataya shi suke a wuya, a rataya a mota, ana prouding the cross, har ma suna ganin shi a matsayin wani symbol, wani icon na addininsu. Kun ga a asali kamata ya duk wacce ta ga cross, in dai ita Kirista kirki ce, ta ga an tuna mata wani baƙin ciki da aka ƙirƙira. Na biyu kuma da aka zo aka ce masu shi Allah ne. Yanzu idan har gaskiya ne kuma sun yarda da an kashe Allah? Na'am, duk wannan tufka da warware ta taho ne a yayin da su a Kiristoci a Bible babu wani wanda yake yiwuwa ya tabbatar da abin da ya gani na cikin Bible shine wahayin Allah. Mu kuwa Musulmi, alhamdulillah, Allah ya tsare Ƙur'ani, zai gaya mana abin yadda wahayin yake daga Allah tantagare shi, babu wani saɓani ko rikitarwa. Shi yasa ku ji waccan ƙissoshi, farko sun ce Annabi Isa ɗan zina, suka zo suka ce ya wuce a ce haka ma, babba ne har ma ya zama Allah, kai shi ma ɗan Allah ne, wa iyazu billah. Bayan nan yanzu kuma suka zo suka ce sun kashe shi, Allah ya ce har yanzu ƙarya kuke, ba ku kashe shi ba. Amma dai ga abin da ya faru a lokacin. Sannan sai Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, hamma masu saɓani, wasu ce anya kuwa shine, wasu ce a'a wani ne mai kama da shi, amma suna cewa bayan kisan sai wani yake cewa kai ku fa kalli wuyan wannan kamar bai kai kaurin kamar wuyan yafi kaurin na asalin Annabi Isa, ku diba tsawon wannan kamar yafi kai wannan kamar ɗan uwanmu ne da ya shiga fa muka rataye. Wani kuma na a'a shi ɗin ne ga fuskan nan. Shine Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wanda suka sabanin nan lafi shakk, suna cikin kokonto, taraddudi, babu tabbas, kowa yana lalibe ne a duhu. Amma Nasara na waje ɗaya sun yadda sun gamsu, shikenan. A da Nasara akwai muwahhidun, ma'anan muwahhiduna waɗanda ke bin addinin tauhidi, suna cewa ba abun bauta sai gaskiya, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Isa kuma manzon Allah ne. A haka suka rayu. Amma da Yahudu suka tashi gurɓata addinin, dan me in ba za mu iya kashe su duka ba, to bari mu ɓata abin da suke a kai su koma suna bin shirme. Waye masu wannan illa? Yahudu. Kuma sai ya zamanto yanzu wani abin ban takaici, sai suka zo suka yi masu wata illa ta biyu, shine sai aka zo aka ce yanzu wannan littafin da ake ce ma Bible a cika shi da ƙarairayi a ciki, rubutattu waɗanda za a iya cewa su fa a cikin cocinsu waɗanda suke manyan na can ake ƙirƙira aya a saka, wadda kuma ta saɓa a goge ta a zuba wata, kamar yadda Allah ya bamu labari a Ƙur'ani. To yanzu sai ya zamanto an buga Bible da kuma Attaura a gefe. Za ku ji suna akwai New Testament, akwai Old Testament. Old ɗin nan Attaura ce, New ɗin nan Injila ne a nasu riyawan. Ma'ana ku Yahudu sai kuke ce ma Nasara mun ma zama ɗaya, bari ma mu buga littafin ya zama iri ɗaya, ya zama guda ɗaya. A ciki akwai tsohon alkawari, akwai me? Sabon alkawari. To kun san yanzu wata illa da ta billo ta zamani wadda ake yaɗawa? Shine suna cewa addinin Ibrahimiyya. Ma'ana yadda Yahudanci asalin shi Annabi Musa ne, shi kuma tsatso ne na Annabi Ishaqa, shi kuma Ishaqa daga Annabi Ibrahim yake. Sannan cikin wannan tsatson Annabi Ishaqa aka samu jinsin Banu Isra'ila, ɗayan Yaƙuba, wanda daga cikinsa aka samu har Nasara sun fita. To haka a ɓangaren Annabi Isma'ila aka samu Quraishu, inda aka samu manzon sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isma'ila ɗan ɗan Ibrahim ne. Yanzu me ake so duniya ta tafi a kan shi? Shine suka ce a maida ƙa'ida, shine a maida al'amuran addinai duka a rinƙa kiran babu Nasaranci, babu Yahudanci, babu Musulunci, sai a rinƙa kiran Addinin Ibrahimiyya. In an ce addinin Ibrahimiyya, mai ake nufi? Da Kiristanci da Yahudanci da Nasaranci, a rinka jumlace su gu ɗaya a ce addinin Ibrahim. Don haka sai a yi masallaci attached to coci, attached to majami'an Yahudu, a buga Ƙur'ani a jikin Attaura da kuma jikin Injila, ga Bible ga Ƙur'ani kofi guda, a yi masu bango guda. Da wannan wai duniya za ta zamna lafiya. Ina jin kun ji wannan. Wallahi har cikin Abuja yanzu akwai ƙungiyoyi masu wannan da'awar. Da'awar me? Cakuɗa addinan duka su hito matsayin kamar kofi guda. Ƙur'ani a yi shi a jikin shi gefe akwai Bible, akwai Attaura, an haɗa an buga kofi guda. In aka tashi masallaci, a jikin shi a yi attaching coci, a haka a yi attaching wurin bauta na Yahudu. Kuma ku gane wata illar da ba ku sani ba, duk in an tafi gaba ɗaya haka, to wanda ke da nasara su ne wancan na farkon, Yahudu. Su suka ƙirƙiri wannan, kuma suna son cimma wata manufa ne, ba wai dan abin da suke yaɗa ba na sai an yi haka za a zamna lafiya a duniya, ko na sai an yi haka za a samu ci gaba da walwala a duniya. Da dai sun yi abin da ake ce ma at-taqribul adiyan, shine kusanto da addinai, wanda waɗanda suka yi guluwi, in na ce guluwi shine wuce iyaka a matsalar interfaith da za ku iya sani, ba normal ba wanda ya shafi ƙa'idar zamantakewa. Akwai masu ganin a narkar da kowane addini a mai da shi cewa gaba ɗaya duk ɗaya ne, ai tunda duk asali guda ne. Wannan ya shiga cikin wannan, ko da yake akwai mai sauƙin, mai ɗan fa'idan, wanda ana nufin interfaith shine a samu ƙa'idar zaman lafiya tsakanin addinai wanda sun sha bamban da juna. In wannan ne, ma'ana ce mai ma'ana, domin ma'aiki ma ya zamna da Yahudu a Madina, ya zamna da Nasara na Banu Najran a Madina. An gane wannan da kyau? To Allah ya ce wa ma qataluhu, wallahi ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabuhu, ba su rataye Annabi Isa ba, walakin shubbiha lahum, an kamanta musu wani ne suka bi shi. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, wanda suke ta kai komo taraddudi wai Isan ne ko ba shi ba ne, cikin shakka suka tafi da lalube a duhu. Malahum bihi min ilmin, ba su yi haka ba bisa wani ilimi, illa tiba'a dhanni, bin zato ne kawai da lalube a duhu. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ya ce yaqinan ba su kashe Annabi Isa ba. To lokaci yayi da bana jin za mu iya wuce wannan, amma dai wannan kissa kamar yadda kuka ji ta, muhimmancin ta, ka goda Allah da Allah ya sa ka a musuluncin da bai da wannan yaye-yayen a cikinsa. Musulunci yana cikin tsaftatattun addinai tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai gurɓata ba, ya yamutsa, ya haɗu da wani hayaniya wadda ya tafi a kanta. Shi yasa kun ga mu goda Allah da kun ji an ce wannan hadisin da'ifi ne, ya nuna musulunci tsaftar shi har yana iya gane in datti ya taɓa shi, wannan datti ne. Amma su a nasu ba maudu'i ba da'ifi, duk ƙaryar da aka ƙirƙira aka saƙa sai su ce maraba marhabin. Jiya nake ce maku, idan za su zana Maryam sai su zana ta da wani irin kaya? Hijabi. Amma su in za su coci su tafi da yaya? Tsiraici. Sai ka ce to wani irin addini ne wannan? Haka in za su zana Annabi Isa sai su zana shi da gemu da jallabiya, amma sai suke siffanta gemu da jallabiya a matsayin ta'addanci ne, ba addini ba. Alhali ga annabin nasu da suka kira Allah ma daga ƙarshe sun fi kamanta shi da wannan shiga ɗin, shigar nan ta musulmi. Shi yasa Allah a Qur'ani surata Ala Imran ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi wallazina amanu. Wanda suka fi kamama da shi, su da suka bi shi a zamaninsa, sai kuma waɗanda ke biye da wannan annabi da muminai. Allah tabaraka wa ta'ala, muna godiya da addinin musulunci ya rayar da mu a musulmi, ya kuma ɗauki rayukanmu muna kan wannan musulmi, ya tayar da mu gobe kiyama a musulmi, ya sadar da mu makomar da ya tanada ma al'ummar musulmi. Ina ga a nan za mu dakata, kamar malam na motsa takarda. Akwai tambayoyi? Kun ba da izini don lokacin tashi ya wuce. Kun yadda a amsa? To.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan alheri. Islamic Dream Interpretation Book, littafin mafarki, menene halal ne ko haram? Musulmi ya yi amfani da shi. Zahiri littafi da za a ce nan fassarar mafarki babu mai ce maki kake amfani da shi, sai dai ba komi ke cikin littafi ba ake yadda da shi matuƙar ba a danganta shi da aya ko hadisi ba ko maganganun mutane waɗanda hujja ne maganarsu. Don haka kowane littafi ne, ai kin ga akwai ranar da shaiɗan ya gaya ma Abu Huraira ilimi, ma'aiki ya ce wannan ilimi ne ka riƙe. Kenan ba ma littafi ba, ko shaiɗan ya gaya maki ilimi ana amsa. Saboda haka kowane littafi za a iya karanta, ba mai ce ma haramun ne, sai dai kai mai hankali ne ka sa ma'auni ka tace ka auna. Yaushe musulmi to fa ya bar azumin Litinin da Alhamis kafin watan Ramadan? Wannan ta riga ta wuce. Cikin watan da ake ce ma watan Sha'aban, ana faɗin in ka saba yin azumin Litinin da Alhamis, to ko da aka ce idan Sha'aban ya raba tsakiya a daina nafila, to amma wanda ya saba yin Litinin da Alhamis shi zai ci gaba da abin shi. Allah ya saka da aljanna, to amin. Sai takardarta ta biyu har yanzu, don nan ma na ga kamar rubutun iri ɗaya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ji ko har sallaman iri ɗaya ne. Allah ya saka da alheri. Ko za a ƙara mana jawabi akan sunna na alwala, kamar wajen kurkuren baki da shaƙa ruwa wanda ake yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ne ya zuba ruwa a baki da hanci, sannan kuma a wani jawabi an ce kurkuren baki da hanci sau uku kowanne. Zahiri akwai hadisin Abdullahi bin Zaid wanda ya inganta a cikin siffar alwala, wanda yake bayyana cewa ya yi kurkuren baki ya shaƙa ruwa da kamfata guda. Amma ya danganta da yanayin yadda al'amarin yake. Ma'ana kurkuren baki da shaƙa ruwa da kamfata guda, in kika ebo kika sa baki kika kuskura kika zidda sauran, sai ki shaƙa da hanci ki face. Kin ga kin yi biyu da iba ɗaya. Sannan sai ki sake iba ta biyu, ki kurkura ki shaƙa duka, ki kurkura ki zidda ki shaƙa ki face. Sannan iba ta uku ki kurkura ki zidda ki shaƙa ki face. Kin ga kin yi shaƙawa da kurkurawa kowanne da iba ɗaiɗai. An gane wannan? To sannan an samu kamar yadda muke ji ya shahara a mazhaban Malikiya cewa kurkurar baki na da ibar ruwanta, shaƙa ruwan ma na da nashi daban. To amma tunda wancan an faɗi hadisin da ya zo, in za ka iya shi ne asali yake bayyana, domin abin da annabi ya shi za a ce ma sunna, ko da ko wancan ba za a ce ba sunna ba ne. Allahu a'lam.
Gaba da bayani.
Ga wata ma, a'a, ita ce dai duk mai tambayan ɗaya shafin ne.
Yace ya shafi ya shafi.
Matan da mijinta ke cutar da ita, sai kullum in ta yi sallah sai ta roƙi Allah ya yi mata zaɓi da mafi alkhairi a zamantakewarsu, ko tana roƙon Allah ya sasanta tsakaninsu kullum. Akwai laifi a yin haka? ‘Yar uwa, ki gane cewa babu wani laifi ga mai neman zaɓi daga Allah, ga mai neman mafita daga Allah, ga mai neman sasanci daga Allah. Allah ta'ala cewa yake yi, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan Fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Wannan ayan mun yi ta tafsirin bara. Sai dai in kin manta ko ba kya cikin wanda suka halarta bara. Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan mace ta gane namiji na neman ya botsare mata, ya mata tutsu, to ba laifi ba ne ba ta nemi su yi sulhu kada hakan ya kai ga rabuwarsu. Matuƙar sulhun zai jawo maslaha, wa sulhu khair. Allah ya ce yin sulhu shine mafi alkhairi fiye da a rinƙa zaman doya da manja ko zaman kayi kaɗan ni ma kin yi kaɗan. A haka ba za a je ko ina ba kuma ba za a ji daɗin rayuwar ba. Meye sulhu? Sulhu shine wani ya ɗan ja da baya daga haƙƙinsa ya ce in dan kaza ne ni ban da matsala, mu dai mu zamna lafiya. Kazan bai kamata ya shiga tsakaninmu ba. Wannan shine mafi alkhairi fiye da a ce an rabu daga baya. Amma akwai lokacin da ba yadda aka iya, duk yadda za a yi bai dai zaman ba zai yiwu ba. Kuma ba wanda ya san gaibi bare ya ce tun farko ya riga ya leƙa ya leƙo ya gano haka. To in ta riga ta faru ba yadda aka iya, amma dai ‘yar uwa ko kuma ku ‘yan uwa ma'aurata kullum ku gane yadda za a yi a ƙoƙarin ɗan ɗoɗɗosa na auren har ya zuwa Allah ya ga dama da kanshi ya raba ta hanyar mutuwa, shi ya fi martaba a gare ki. Wanda suke Maiduguri sun sani irin yadda za a ce idan za a yi buɗar kai na amarya ba wadda za ta zo kusa sai matar da shekara 50 baya da ta yi aure ba ta taɓa yaji ba. An gane yaji? Wai kada ta zo ta taɓa amarya, amarya ta kamu da ciwon da ya shafe ta. Saboda haka wadda ta zanto tun da ta yi aure ba ta taɓa tawaye a gidan mijinta ba, ba a taɓa kansu ba, jin kansu ba. To irin wannan ita ce ya kamata ta sa ma amarya tubarriki. Amma 'yan dandi wadda kullum an auro wancan an ɓallo an koma an ƙara wancan an ɓallo an koma an ƙara, ita wannan cewa ake ta zama guyaba kar ta zo kusa da amarya. To saboda haka 'yan uwa dai ku kiyaye cewa lallaɓa aure ake, wallahi duniya ba aljanna ba ce, ba mai samun yadda yake so. Ko me kika raina wata wannan take nema ba ta samu ba. Duk abin da kike jin ana maki akwai wanda ake ma ninkin haka, haƙuri ake yi a duniya. Duk gidan da kika ƙwanƙwasa ba a rasa matsala. Taki dai kika sani. Kila ke kin samu ma har amma kike wayyo, to saurari wata ki ji ita kuwa, ita ko hakan ma ba ta da shi. An gane da kyau? Don haka wanda kike zamne da shi ko ma wane ne, to sai dai a yi maneji. Kin taɓa jin sadda Nana Aisha take cewa ma'aiki ya magana amma ya faɗi gaskiya? Na'am? To idan har za a ce ma'aiki shi ya fara faɗa amma ya faɗi gaskiya. Ki gaya min wa kuma ya rage. Saboda haka ko ma waye haƙuri za a yi da shi. Akwai wani malami, ku yi haƙuri, da na je yana faɗa a gidan rediyon Kano. Ya ce mace ki sani ko ubanki za ki aura sai kin haƙuri da shi. Ku yi haƙuri, ni ban san me yake nufi dai da wannan maganar ba. Amma dai ana nufin cewa ko mahaifinki shi ma haƙuri ya sa har suka kawo yau. Don haka ke ma me ya kamace ki? Ban ji ba. Yawwa, ai haƙuri. Kake ce to ni ai abin ne ya yi yawa. Ya yi yawa, na yi haƙurin nan. Zuciyarki ne baki taɓa jin an ce haƙurin wane ya ƙare ba. Mahaƙurci menene? Yawwa, ya kamata mu yadda da wannan karin magana. Wai in kai haƙuri za ka iya dafa dutse kuma har ka sha? Kai, wannan kam da kamar wahala, amma dai ku kwatanta. Ban sani ba shekara nawa zai yi kan wuta har ya hidda romo. To Allah ya mana albarka ya ba mu haƙuri da juna dole. Mu sani cewa ba yadda kika iya, dole ki nemi zama da namiji domin ba a yau ki zamna ke kaɗai ba. Ko da ba ki zamna da miji ba da sunan mijinki na aure, to kin zamna da mijin tuwo-tuwo. Kuma abin da mijinki ya yi kika kasa haƙuri, yanzu sai ki haƙuri da mai sai da ɗan kunne ya gaya maki irin wannan magana ba yadda kika iya.
Kuma ba yadda za ki da shi. Ko ki yi haƙuri da wani mai shago, shi ma ba yadda kika iya. Don haka dai Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Su ma mazajen ina jan hankalinsu su ji tsoron Allah, ko da ba kowa nan in banda Malam Jafar. Amma dai umuman kila wajen wasu na ji a waje. Mazaje, ku yi haƙuri da matanku, in ba a aljanna ba ba za ka samu la tasma'u fiha laghiya ba, wadda ba za ta iya faɗin abin da zai kartan maka rai ba, to ka yi haƙuri. Ko ka rabu da ita, wadda za ka ɗauko ita ma haka take, kila ma ka ce kai Allah ji kallanta na kin ga da ita ce da bata gaya min haka ba, ita tana haƙuri da ni. Na rabu da ita, yanzu gashi nan daga ƙarshe na je na kwaso ma kaina mugun abu wadda ita haƙurin ma ba ta yi. Saboda haka kowa sai ya yi haƙuri da kowa. Allah ya ƙara mana haƙuri. To sai malam ya rufe mana da du'a'i. Malam ya ce wai in ƙara shi, kun yadda? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya mu cikin wanda suka samu rahaman goman farko na Ramadan. Ka kaddara mu cikin wanda za su samu gafaran tsakiya na Ramadan. Ka sa mu cikin wanda za su rabauta da ‘yantawa daga barin wuta na goman ƙarshe a Ramadan. Ka datar da mu da tsayuwar Lailatul Qadr ya Allah. Allah mu ka biya mu kowaccen mu buƙatar ta ta alkhairi a zaman mu wannan tafsiri. Allah mun tuba daga laifukan mu, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana laifukan da muke dare da rana. Allah ka sa mu fi ƙarfin sharrukan kawunan mu. Allah ka sa mu fi ƙarfin raye-raye na zuciyanmu. Allah ka ba mu ikon kyautatawa da kamantawa da kusantawa da yin ibada kamar yadda kake buƙata gare mu. Allah in mun gaza Allah ka yafe mana. Allah kaka kama mu da laifukan da muke maka. Allah kaka kama mu da laifukan da wawayen cikinmu suke aiwatarwa a gare ka. Allah ka karɓi azuminmu. Allah ka karɓi sallolinmu. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka karɓi duk alkhairanmu na cikin wannan wata da sauran lokutan rayuwa gaba ɗaya. Allah ka ba mu cikawa da imani in ajalinmu ya zo. Allah kakka jarrabe mu a cikin al'amuranmu. Allah kakka ɗora maƙiyanmu a kawunanmu. Allah ka ba mu nasara a abubuwan da muka tasa. Allah ka albarkaci zurriyar da ka azurta mu da su, ka ba su ikon mana biyayya. Allah ka sa su naƙari waɗanda al'umma za ta yi alfahari da su. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma innaka afuwun ghafurur rahimun tuhibbul afwa fa'fu anna. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.